Sunana Abubakar Isa Mai Hula. Gaskiya wannan shayi da ka gani muna yi tun kusan akalla ba a ƙasa da ba zai kai kusan shekara 20 da fara buga shi. Saboda haka mun riga mun saba da shi tun wannan lokacin, tun ma ba mu san amfanin shi ba har muka gano amfanin shi. Kusan lokacin da muka fara shan shi, akwai wani ɗan uwanmu da ke Nijar ya zo da 'yan tukwanen haka irin wannan na tasa haka, aka dafa shi ana sha. To tun daga wannan lokacin mu ma muka so, tun ma nan garin ba a sai da ganyen, sai an je Katsina an zo mana tsaraba, ko Katsina ko Nijar ko Kano, wanda ya je can ya taho mana ɗan saƙon ganyen haka mu dafa. Har ma muka gane cewa nan garin ma ana shan shi sosai, ana sai da ganyen sosai, muka riƙa zuwa muna zowa. To har ya zama mana jiki har zuwa yanzu. Wannan haka yake. Gaskiya yana da amfani mai yawa, wanda a cikin amfanonin shi gaskiya zan iya faɗi ma wasu, wasu ma sai daga baya in tuna su. Amfanin shi na farko dai gaskiya yana rage kitse sosai. Duk wanda ke ta'ammuli da kitse, yana da ƙiba haka, yana da jiki, to insha Allah in yana shan wannan shayin zai riƙa rage mai kitsen nan a hankali, zai rage nauyi, zai rage jin nauyin jikin shi da sauransu. Daga cikin amfani, sannan kuma yana maganin basir, sannan yana maganin kasala. Idan mutum yana jin jikin shi ya mai nauyi, bai iya mammotsawa sosai, kamar ya kwanta ya da bacci, kai ko bacci kake ji ya ma yawa, lokacin da zaka kwanta baccin bai yi ba, in ka sha shayin nan Allah da zaka ji ka dawo yadda ya kamata. Wannan shi ne. Gaya ma kusan akalla zai kai shekara 20, zai kama kusan tun 2000 nawa kenan? Eh, tun kusan 2003. Gana duk abin da aka ce yana da amfani, to idan aka darwa wai babu limit, za a iya samun matsala. Za a iya samun matsala. Na farko, in dai mutum bai ci abinci ya koshi ba ya durwayi wannan shayin, zai iya taba mai wasu sassa na jikin shi. Kamar ruwa ne ma kai ta shan shi, kamar baka ci abinci ba ne ka ɗau ruwa ka sha, ko shakka babu zai iya kulle ma ciki. To haka shayi yake, in dai baka cin abinci haka da yunwa jikinka ka ɗauke shi ka sha, to akwai matsala. A'a, ban taɓa samun wannan ba, domin duk mutumin da zai sha sai mun gaya mai, shi kanshi ma ya san inda yunwa ya sha ba zai ƙara sha ba gobe, dole sai ya ƙoshi. In ma an ba mutum yanzu haka nan da ka zo kafin mu fara wannan bayanin da kai, akwai wani bawan Allah da aka ba ya ce a gaskiya bai ci abinci ba, ya ci abinci. Yauwa, in an sha ba a ci abinci ba akwai matsala, amma in an ci abinci an ƙoshi, to lokacin za a ji amfani shi. Musamman ana so mutum ya riƙa cin nama, saboda shi shayin idan baka cin nama baka da kitse, in ya je ya tadda gangar jikinka ba wannan fat ɗin da zai ƙona, to akwai matsala. Sai ya riƙa mai da kai kana ta ja baya, ma'ana kana ɗan rama haka. To kaga shayi ne gaskiya wannan masu ƙoshi. A'a, ban tanada, ban iya wannan shayin ma. Wani lokaci in za a dafa shi kuɗi kuɗi ake yi a dafa, saboda abu ne daily, yana da bai iya baka iya ɗaukar, yana cin kuɗi sosai gaskiya. Ba za ka iya ka ba mutum shayi ba kuma ka zo ka ba shi abinci, ba zai yi wannan ba zai yi ba gaskiya. Duk wanda zai zo ya ci ya ƙoshi zai zo abin nan a dafa ya bashi ya sha.
Sunana Haladu nake.
Na'am.
Awo. Lalle na daɗe yana shan shayin ga tunda wagga harka mun ga ta ƙwarai ce. Lokacin da mun ka sha shayin ga koyaushe ko jikinka ka ji shina maka wani ba daidai ba, ka zaka ka sha shayin ga lahiya lau ka kai. Koyaushe mun ka taho nan wurin, kamar wanda ya ce in dai ka ci abinci ka taho shayin ga kawai ka da to da ka sha shi sai ka ji dukkan wani al'amura sun warware ma jiki, ka tafi kana jin daɗi, kana harkokinka wanda ya kamata. To shi yasa koyaushe muka ji, dan ni dan yanzu da na sha shayin ganin ta ko ta ta hai kaga ta canza. Awo.